ولد 12 ربيع الأول عام 1571 ميلاد. Na'am. To duk wanda ya zo ce min, duk wanda ya faɗi min ya ce annabi biyu ne, to ya yadda Allah biyu ne kuma wannan hada kufr. Ka gane?
Gaskiya ne.
Na'am. Wannan magana ɗaya ce, ita ce gaskiya. Cewan annabi biyu ne wannan mu ba mu ji ba, mu san daga ina aka kawo wannan bayanin ba. La a hadisi wala a Qur'ani.
Gaskiya ne Zol. Wato Zol, wannan bayanin da kai wallahi shine bayani na musulunci, shine bayani na gaskiya, shine bayani na tauhidi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba mu ji ka ba saboda wannan.
Da Allah, ai haƙuri, lala kira na ne aka yi an ce in sauka daga gidan nan, ba wanda yake sa min data, ba wanda yake iko da ni, ba ruwan mutum da ni. Kira na aka yi a waya, ka gane? Ina kai ka.
Aka ce wai ka sauka daga nan gidan Zol.
Da sauka daga gidanka. Kana ji ba ruwan ka
Kai, kai, yan ɗari ko, yan ɗari ko.
Sallallahu alaihi wasallam mu da muka sani ɗaya ne, ka gane?
Eh.
Babu wani magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne, ko kuma shin an rubuta wannan abun ne ba a fahimce shi ba, ko kuma ya rubuta yana nufi, to mu ne a ƙarshen magana Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne tak.
Gaskiya ne Zol.
Ba wannan maganan guda biyu ne. Wa nahnu la narda bi dhalik.
Wallahi wannan shine imani.
Duk wanda yake da yana cewa yana wannan yana masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yadda daga wannan lamarin ba. Idan an ce al-akbar wal asghar, to mu dai wanda muka sani dai shi ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wane ne al-akbar, wane ne al-asghar? Ina yake sauran? To ina sauran bayanan ɗayan ina yake?
A'a, kana ji shi wanda ya faɗi ya ce as-saghir, akwai Muhammad al-Kabir, akwai Muhammad as-Saghir. Yace Muhammad as-Saghir, yace basharun min Quraish min Bani Hashim.
To wane ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne min Bani Hashim min qabilat Quraish.
Yawwa, to shi Shehu Ibrahim yake nufi. Sai kuma ya ce akwai wani Muhammadul Kabir, sai ya ce allazi huwa khalifatun ala Allah tabaraka wa ta'ala.
To me sunan shi Muhammadul Kabir? Shi ma Muhammad sunan shi, a ina aka haife shi?
To a'a, ni a'a gaskiya kana ji akwai isharat. Siyakin magana Shehu ya nuna wannan ba haifansa aka yi ba kuma ba mutum ba ne.
Ni dai wallahi ban sani wannan lamaruka ba. Ni dai ko ina duk wanda yake son Allah da manzansa tsakanin shi da Allah ba zai taba yadda ba a zo a ce mishi annabi biyu ne ba.
Gaskiya ne wallahi haka yake.
Wannan ba magana ce ba.
Zol.
Ko da ina ne masdarinta, Allahu alam ina ne aka kirkiro maganar nan, amma wannan abun bai dace ba. Hada kufur bil arabi la shakka fi dhalik.
Kana ji kuma abin da zaka wato zaka fahimci cewa maganar tabbas tana da hatsari, saboda kana ji ɗaya Muhammadul Kabir ɗin Shehu ba yana nufin Allah ba ne shi, dan cewa ya allazi huwa khalifatun anillahi, kaga laysa huwa Allah, lakinnahu huwa khalifa anillahi tabaraka wa ta'ala.
Amma Alkanawi, Haka dan Allah shi yanzu wannan littattafan an tabbatar shine ya rubuta ko kuma wasu ne da suke dora masa?
Na'am. Zol, ina da muryarsa, in danna ma muryarsa ka ji. Ina da muryar Shehu Ibrahim ɗin da yake faɗin haka wallahi. Kai mun magana ta WhatsApp zan tura ma muryarsa.
Zan maka magana. Ni wallahi abun nan yana daure min kai, ka gane ni a rayuwana wallahi ba ruwana ni da wani ɗariƙa, izala, Tijjaniya, ka gane, amma fa la ba zan bi bayan abun da ya musadin ba. Lan atba ma ya musaddin. Ka gane, al-insanu hasab ala sukut. Irin sukutin nan ne wanda Allah zai maka hisabi a kansa.
Gaskiya ne wallahi haka yake.
Babu ruwana ɗariƙa, Tijjaniya, izala, wani wane ne, ni ba ruwana da wannan kayan. Amma me, la ta musa sharafa rasul. La ta musa sharafa dini.
Gaskiya ne.
La izzata lana illa bil islam. Gatan mu a wannan duniya addinin musulunci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kace mutum ya ƙari duk aqidan zai mu dai kawai kai a zo a wannan lamarin to. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya ne, gaskiya ne zo.
Ka turo mu a WhatsApp ya saurari wannan abun ni in ji shi wallahi.
A zan turo ma.
Wala zan turo ma bayanin Shehu Ibrahim, muryarsa da kansa yake faɗi. Zan turo ma, kai mu magana ta WhatsApp.
Magana ce ka gane da za ta girgiza maka ƙwaƙwalwa, wai annabi.
Bari in ji daga bakin shi. A'a, bari in ji daga bakin shi.
To, ji daga bakin shi.
Ina sauraron kamalan Alkanawi.
Wa?
Umar ne yake magana.
Umar wa? Daga ina? Dan me kai?
Ni dan ɗarikar Tijjaniya ne, dan fayar Shehu Ibrahim, haifaffen garin Maiduguri, amma yanzu ina garin Edo State na yake.
To, baka karanta fi riyadut tafsir bane? Shehu ne ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba.
Wannan ya zama zai zama muhtamal ne, zai zama muhtamali ne magana. Ka gane, zai zama magana yana da fuska biyu. In ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan zahirin manzon Allah da batininsa, ko kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan hissar manzon Allah da ma'anarsa, in ma yana magana akan shari'ancin manzon Allah da hakikancinsa sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, babu yanda za a yi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya ce maka annabi biyu ne, saboda ya ce wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan fa Ahmadu fardun jawharun lam yuqassama. Haka ya ce fa Ahmadu fardun jawharun lam yuqassama. Sai dai wato a ma'ana ko kuma shari'a da hakikansa. In ba haka ba, babu yanda za a yi Shehu radiyallahu ta'ala anhu zai faɗi haka.
Kana ji? Da kowace ma ma'ana ce.
Na'am.
Mu a musuluncinmu, a tsarin addininmu, a bisa tarbiyyar Annabi Muhammad, haramun ne ka zo ka faɗi wani abu wanda zai rikita al'umma. Akwai asar ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa haddisun nasa bi qadri uqulihim. Shi yasa ko ma wace irin ma'ana Shehu yayi, mu ba daidai ba ne. Kuma kana ji, babu wani ka ce wai yayi kaza yayi kaza, cewa yayi Muhammadun Muhammadani. Tsaya da Allah, tsaya da Allah. Muhammadani menene? Tasniya ne, musanna ne. Kawai ya ce ma Muhammadun Muhammadani kuskure ne. Shi yasa kana ji, ba wani kare ƙarya da zaka zo kai. Ku kun yadda Shehu ya duba Annabi Muhammadu ya gaya masa duk abin da ya ga dama. Ba girman manzon Allah ɗin kuke duba ba ku, kawai Shehu. Haka ya zo ya ce wa Annabi Muhammadu sallama ɗan ƙarami, ya ce fahawa ubaiduhu, kuka zo kuna ta karewa.
Kanawi, Kanawi.
Na'am.
Umar, Umar, barka da shigowa. Kanawi, da Allah ku tsaya, kar ku mai da abun nan da Allah hayaniya. Just shi wannan maganar mu kale mu a bayanin mu. Ka gane? Cewa ya faɗi wannan bayani. Ka gane? Ni ba zuwa nake in kare Tijjani ba, ni ba dan Tijjani ne, ni ba dan komai ne ba, ka gane? Amma abun da zai taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu yarda da shi ba.
A'a, Shehu daman fa ya saba fa, ya saba ya taɓa mutuncin Annabi Muhammadu daman. Shi ya saba. Wallahi wallahi Shehu ya saba. Ba shi ya ce Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa ba, ya ce an ɗau maniyin an zuba a cikin mahaifar Maryam, mahaifar Annabi Isa, ta ji daɗi. Ka kalli al'umman ai musulmi ka gaya musu wannan. Daman ya saba yi ayi. Na'am.
Kanawi, kale mu a tsaya, Kanawi, tsaya. Tsaya. Shi wannan Umar, da Allah kai dan Tijjaniya ne ko?
Ni dan fara Shehu Ibrahim makuwa.
Ok, ba damuwa. Shin shi wannan abun akwai shi a littafin naku? Ya tabbata ko a'a? Ka gane, ka fahimce ni.
Yawa, ina
Ka gane, kar mu da Allah mu dakata, kar mu yi irin haka.
Allah ya kyauta.
Ka san saboda me nake yin tambayan nan? Ba wai ina nufin zan karyata Kanawi ba ko kuma zan kare Tijjaniya ko wani abu. Ni na ba dan Tijjaniya ne ba. Ni ba dan dariƙa, ni ba komai ne, haka nan kawai zungurun nake daga Allah sai manzansa. Ka gane? Amma duk a yawa, amma fa duk abun da zai zo ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zan yarda da shi ba.
Gaskiya ne, wannan shine gaskiya.
Duka kowa, duk wani masoyan manzon Allah ba zai yarda da shi.
Wannan shine magana.
Ka fahimce ni? Yau shin yawa, shin abun nan tabbas akwai shi a littafi na ɗaya?
Na fahimce
In akwai shi a littafi an tabbatar shi ya rubuta, wannan ita ce magana. Na bil asbab. Kun fahimta?
Ka gane?
Shine.
Malam, dala ka dan tsaya tukunna.
Na yi
Ina so Malam Alkanawi,
A'a, ba mala Alkanawi ba, tambayar da ya ma zaka ba da amsa. Wannan abin akwai shi cikin littafi a rubuce, shine zaka ba shi amsa, ba ka je ka ce mala Alkanawi ba umami.
Ba ban karanta wajen ba, na karanta saɓani da ka karanta ne.
A to kaga tunda baka san shi ba, kamata ya kakka hawo sai ka sauka, ka bar wanda ya karanta shi sai ya hauro, shine adalci.
Saɓani da ka karanta ne.
To shikenan, to Kenan shehu yayi tufka da warwara kenan.
Na yi shakka ina ta hadisi.
Can ya zagi manzan Allah, can kuma ya yabi manzan Allah, haka ai kake so kenan ka ce ko?
Yawa.
A to kana ji, sai ka riƙe inda ya yabe shi, mu kuma inda muka gani inda ya zage shi.
Yawa.
Inda ya ce guda biyu ne, shikenan.
A'a, shine ai ne zagi din. Malam Alkanawi, ka saurare ni. Kace zagi ko?
Kaga wallahi zagin manzan Allah ne a ce masa ƙarami. Muhammadu Saghir ya ce basharun min Quraish, wallahi zagi ne. Basharun min Quraish kuma Muhammadu Saghir. Muhammadu Saghir basharun kuma min Quraish.
Yanzu baka karanta littafin siyar? Yanzu baka karanta littafin sira?
Kaga ni ba sira muke ma magana ba, abin da Zol ya tambaye ka, shin abin akwai ko babu, kawai kai masa bayani. Ni kakka jiyo ni kai mun wani wannan, yi masa bayani akwai ko babu.
A'a, yanzu
Kana kai zafi ne da kai, kana mai faɗa Allah bari ka yi magana.
A'a Zol wallahi bana son zuciya ne Zol. Zol tambaya kai.
Okay, ba da
Tambaya kai kace akwai ne ko babu, to kamata ya baka amsa. Ni bana son ni wasa da hankali ne.
Kana ji, ni a rayuwa ka gane, fi sabilillahi, tsakani da Allah, ni abun nan ban kalle shi, ban karanta shi da ido na ba, ka gane? To shin wannan kai tunda kana cikin aqida kenan ka san ka iya wa littattafan ku komai, shin ka taba karanta abu irin haka ko kuma ba a rubuta ba, kawai dai kawai an dora mishi bai yi ba? Ka gane, yana yiwa za ta iya yiwa a ka gani za a yi suka, za a yi wane ne, saboda yana da yan adawa. Shin abun nan tabbas akwai shi ko babu? In babu, in ka ce baka sani ba, ma'ana kai tukunna har yanzu gaskiya dan uwa a gidan ku baka da sani sosai a shi, kuma wannan kuskure ne. Ya kamata in za ka yi aƙida ka sani sosai me kake yi. Ka fahimce ni?
Na ji ka, na ji ka, na ji ka. To bari na baka amsa kai. Ni abin da na san Shehu Ibrahim ya faɗa akan manzon Allah, wa wallahi la tulfi li.
Assalamu alaikum. Ka gani shi yasa fa nake sa baki. Zol ya baka amsa, in bai sani ba bai sani ba.
Kai haƙuri, ka bar shi yayi magana dan Allah, ku bar shi dai, ku ba shi daman sa ba.
Zol yanzu ga abin da muke magana akai sai ya tafi kuma wani abu.
Ba wani abu daban zan tafi ba. Ko minti ɗaya ba ka iya sauraron mutum ne kai mala Alkanawi?
A'a, ni kana ji ba na son a sauka da kan topic ne ni. Ba na son a sauka da kan topic.
Ba topic ne ake sauka kai ba.
To.
A kai da Allah Ibnu Taymiyyah kai.
Tambaye ka sallah ka tafi kana bayanin aikin hajji.
Zol.
An ai an jima yan uwa, ni wannan ba za a ce
Zol. Zol kana ji tunda ka sa baki mun bashi minti 5. Ka duba agogo.
Yawa mala Alkanawi, da Allah ba shi dama.
Eh, mun bashi minti 5, mun bashi minti 5 kan wanda ai ya sa masa baki diye ya gama.
Ba mun ga ɓata lokaci ba ne.
Yawwa.
In baka san magana ba kawai baka san ta ba.
A'a, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, mun bashi minti 5 yayi ya gama.
Ka zo kuma kai inkarin wanda baka sani ba. In baka sani ba sai ka tafi kawai abinka.
Ka tsaya mana, an ce
Eh, ba sani ba shikenan, ni wanda na sani daban ne. Shikenan sai ka tafi, ba wanda ya riƙe ka, ba wanda ya ce dole sai ka
An tambaye ni ina ba da amsa kuma kana sa baki ba ka tsaya gaji mana.
A'a, ba an sa ya kake ba, wani bayani dai kake daban. Eh, ba an sa ya kake ba, wani bayani kake yi dai daban. Mu wannan ne ba masu. Kawai wannan magana akwai ta ko babu, ka ce ni ban san ta ba kawai shikenan. Amma kawai ka tsaya kai ta gaddama. Me in baka sani ba?
Ban ci karo da maganar ba har yanzu.
To shikenan kawai, wallahi da haka kai kana ji, da haka kai wallahi da kai mana adalci, kai wa kanka adalci. Baka san magana ba shikenan kawai.
Mala Alkanawi, tunda bai ci karo da magana ba, to inkarin me yake so kai akan ta?
Shi ne ai abun ma ba mala Abba, tunda bai ci karo da ita ba, to me ya aure da shi inkari?
Shi ne ai ina gaya maka in akwai Shehu yana magana akan zahirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da batinin sa.
Kai.
Eh, to yanzu an gaya maka akwai ta, sai ka kare ta ne yanzu abin da ya kamata kenan, tunda yanzu an gaya maka akwai ta kuma ga inda take, sai ka kare. Na'am.
Shi ne nake kare ta yanzu ai.
To bismillah.
Okay.
Bismillah.
Okay, yanzu kai ina zuwa Malam Abba. Malam Umar.
Yanzu zai kare ta.
Yanzu kai ka yadda Annabi Muhammadu guda biyu ne? Tunda kare ta za kai.
Abin nan nasa zahirinsa da batininsa ba na yadda.
Ka yadda guda biyu ne?
Na yadda.
Ka yadda ɗaya ƙarami kuma yana son abin da Banu Hashim suke so?
La hawla wala quwwata illa billah.
Eh?
Kamar ya Suke so.
Ka yadda ɗayan ƙarami? Haka aka faɗa a littafin. Ka yadda a da mana, yi shiru mana. Eh, ka yadda?
Suna son abu kaza. Shine
Haka Shehu ya faɗa. Ni nas ji nassin maganar Shehu fa nake kawo maka, kace ka yadda. Ka ce na farko ka yadda.
Allah karanto wajen.
Na'am.
Ka ce karanto wajen.
Oke, a karanto maka wajen?
A kakka ba shi ilimi yayi jayayya da kai, kakka ba shi ilimi yanzu kuma ya ringa jayayya da kai. Yana ɗalibinka, yana ɗalibinka ya ringa jayayya da kai, kakka karanto. Yanzu ka ba shi ilimi yanzu ya tsaya jayayya, a'a san an ƙi a karanto. Waye ce kai ka shiga abun baka da ilimin abun? Kawai sai ka ringa bin su sasakai.
Yanda ka san Holy Spirit taɓa jin maganar ba, kuma yau ya ji ta, kuma so yake tattauna a kanta, yanzu ya fara jin ta, bai san ta ba fa. Kai ka ce Holy Spirit a Christianity. Abin da ba Kiristoci suke gaya mana kenan fa, muka jawo Bible ɗinsu su ce mana babu da Holy Spirit. Kuma Holy Spirit din ne da ku.
Wanzu yana kada Kiristoci kuka sani, yanzu muna tattaunawa da kai ne akan maganar Shehu. Ka ce Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Muhammadu
Akar makallahu. Malam akar makallahu, a mana afuwa a karanto masa ya fassara, amma larabcin kai za a ja masa ya fassara.
Bai iya ba.
Eh, kowane gaba kuma za a masa tambaya. Yanzu
Ba matsala, tsaya mu ja masa.
Ka yadda cewa Muhammadu Muhammadani ne ko? Ka yadda?
Na yadda mana. Na yadda.
Masha Allah. Ka yadda ɗayan Muhammadu ƙarami?
To shi kenan Masha Allah.
Ina zuwa Abba. Abba yi shiru.
Ɗaya ko babba. Eh.
Bari ya karanto wajen. Bari ya karanto wajen.
Ina zuwa mana. Jira jira.
Na yadda Muhammad, bari ya karanto wajen.
Ɗaya mana. Ka yadda ɗayan ƙarami ne ɗayan babba ne ko?
In har Shehu Ibrahim ya faɗa na yadda.
Eh?
Eh, ba damuwa.
In ai Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu bi ne, ka yadda?
Na yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba damuwa.
To wannan ko kun karanta bai da
Kaga yanzu ta tabbata bautar Shehu kake ba bautar Allah kake ba.
Wallahi kawai
Allah ba, yi shiru don Allah. Yi shiru don Allah. Umar.
Ka bar shi ya karanto. Ni ba yanzu kawai a karanto
Ka tsaya mana. Ai ni ne ni na buƙaci ma a karanto din, amma saurara sai mun fara kawo maka gaɓoɓin, sai mu karanta maka sai ka fassara da kanka. Amma dai na farko ka yarda Annabi Muhammadu biyu ne. Na biyu, shin ka yarda cewa ɗayan babba ne ɗayan ƙarami ne?
Abin da na yadda, na yadda da cewa akwai zahiri
Malam, ga abin da na tambaye ka.
Tsaya mana, tsaya mana.
Ga abin da na tambaye ka. Kai zaka ba kai kake ma kanka tambaya ne ko ni nake ma tambaya?
Ina baka amsa abin da na sani ne.
A'a, ni amsar tambaya ta in baka san ta bai kace ban san amsar tambayan ka ba. Sai in sake wata.
Inna mutane wallahi akwai dabbobi.
Ba wai kai ka kirkira ma kanka tambaya ba.
Ban san amsar tambayan ka ba.
Okay, to yanzu da Shehu ya ce Annabi Muhammadin ɗaya babba ɗaya ƙarami, me yayi kenan? Ya yi daidai ko ya yi rashin daidai?
Shine aka karanta mun wajen inji nace.
To fassara Muhammadu Muhammadani.
Muhammadu, in an ce kalmar Muhammadu ana nufin Muhammadani ne.
Kai.
Mufrad misali.
A.
A mai tambaya.
Dakta, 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 assalamu alaikum dakta. Dakta, dakta, dakta. Eh, wannan gaskiya kana ji zai wahal da mu ne, ba gaskiya yake nema ba, kuma ba manzan Allah ya zo karewa ba, Shehu yake karewa. Wallahi Shehu kake karewa ba manzan Allah ba. Eh, Shehu ya fi manzan Allah a wajenka.
Akwai nassin malamansa. Akwai nassin malamansa da suka ce a bujirar da maganganunsu a zahirinsu. In kuma zai musa wannan nassin ne to cewa suka yi wala ya ta'awwalu alaihi kalam bal yaqif inda zahiri kalami, haka suka faɗa.
Kana ji?
Maganar fassara muka ce ka faɗa. Ba bayani.
Kana ji? Kana ji? Ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. Shehu ya ce qultu lakum. Fassara qultu lakum.
Na ce muku.
Muhammadun.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu.
Muhammadani.
Biyu ne. Muhammadu biyu, Muhammadu Muhammadu.
Wato Muhammadu guda biyu ne ko?
Yawa, shine ma'ana Muhammadu fi zahiri wa Muhammadu fil batini.
A fasar aji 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 a gaba ba haka take nufi ba.
Muhammadu Muhammadani shine aka ce duk har yanzu ana wai abu ɗaya, to ba matsala. Muhammadu Saghir.
Akwai Muhammadu.
Saghir.
Fassararsa da Hausa.
Muhammadu a zahiri.
Kai kaga fassara Muhammadu Saghir fassara muka ce.
Ai ba a fassara shi a madlulin lugha. In saboda in ka fassara shi a madlulin
A to kun ji fa.
In dai ba a fassara, me yasa aka rubuta?
Kai kai, wallahi zuba tallahi ɗan ɗariƙa akwai.
Yanzu yana Mala Alkanawi.
Eh?
Alkanawi, sai aka ji yanzu yana ƙoƙari ya faɗa ya nuna maka cewa ne ya mafi wanda ya rubuta littafin fahimtar larabci. Wannan to ba
Ai ba haka ba, su Laraba kuma suka karanta ya za su fahimce shi?
A ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi.
A rubuta da yaran su.
A to ai shi ya mafi laraba fahimtar larabci misali mana.
Abinda an ce ɗaya.
Ma zuqna.
Muhammadu Saghir, kaga da Allah kana ji ba wannan surutun maka tambaye ka ba, fassara Muhammadu Saghir.
Akwai Muhammadu Saghir, wato Muhammadu na zahiri.
Tashi.
A ƙarya ne.
A
Shi ne zahiri. Allah ku sauke wani wannan bai san komai wala
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Na faɗa mu a
Shi ne zahiri bai na sagir.
Kai, Allah ya kyauta.
A ƙarya kake yi, a ƙarya ba zagi ba ne. Ƙarya kai ai.
Ba matsala.
Ƙarya ba zaki bane, ƙarya zahiri ne aka faɗi.
Sai ka ce ba zagi shi ne ba?
Kana ji ba matsala basharun.
Wallahi ƙarya kai yi.
A kace ƙarya ba zagi ba ne? Yanzu da Allah kaka sauke akan mu je mana, mu je, mu je, mu je.
A wallahi ƙarya kai. A sagir ne ba ƙarami ba zahiri ba ne, ƙarami ne. Yawwa, dan baka da wani kamus a duniya da ya fasara a sagir da zahiri, babu shi. Ƙarya kai.
Saboda idan kace ƙarami, saboda idan kace ƙarami, idan kace ƙarami kamar tauye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Amma shi
Gaba
Shi kenan.
Fassara muka ce ka yayi. Ai fassara muka ce ka yi.
A an zo wajen ma yace in kace ƙarami, in kace ƙarami tauye darajar manzon Allah kai.
To kaga shi shehu na
Kuma shehu ba ya taɓa tauye darajar manzon Allah.
Me yasa to shi shehu bai ce Muhammadu Zahir ba, sai ya ce Muhammadu Saghir din?
Saboda da arifai
Saboda shi ma ya tauye darajar manzon Allah ko?
Da arifai yake magana.
Eh mana, masu tauye darajar manzon Allah ko?
A tafsirin Qur'anin ne da arifai? A tafsirin Qur'anin?
Eh mana, da arifai
A tafsirin Qur'anin ne da arifai?
A Malam Ibn Kasir, Malam Ibn Kasir ya kawo wani magabaci guda ɗaya wanda ya gabaci shehu.
Kai, Allah ya kyauta.
Wanda ya fahimci larabcin haka shi wanda ya fahimci shi a sufancin.
Eh, a sufancin ma kawo mana
Eh, kawo mana mutum ɗaya a cikin magabatan shehu. Sufi kamar shehu ko wanda ya fi shehu wanda ya
Malam Umar, ba akwai muryan Shehu Ibrahim da ya karanta wannan gurin ba?
Yawa, akwai mana.
To a inda ya karanta akwai gurin.
Kana yanzu ka ci gaba da karantawa mana. Me yasa ka tsaya?
A akwai tambayan ka nake son ya abin da ya karanta Muhammadu Sagir, akwai inda ya karanta Muhammadu Sagir huwa Muhammadu fi Zahir, akwai inda ya karanta haka ko?
Tafsirin Qur'ani ba wannan.
Zaman ka da shehu da soyayya.
Wannan tafsiri ne ma fa.
Shehu zato.
Gaskiya ko Malam Umar, inda aka nada da Malam Alkano ko wallahi wahalar da al'umma kawai zaka yi. Yanzu da kanka ka ba su amsa cewa in aka ce Muhammadu Sagir an tauye manzon Allah. To kenan yanzu kaga yanzu ka zo ka ba da amsa.
Kuma kana ji Malam Umar?
Ka ji ana cewa lokacin da annabi ya
Malam Usman, kana ji? Akwai wani malamin su da ya ce duk wata magana da ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai a urfin mutanen wurin ya zanto zagi ne, su ba ruwan su, zagi ne sunan shi.
Kwarai kuwa.
Da arifai yake magana ai.
Allah kai shiru malam. Arifai wasu irin
Okay, tafsirin Qur'ani, okay, tafsirin Qur'ani dama da arifai yake yi.
Na san tafsirinsa gaba ɗaya ba da arifai yake magana.
Allah ya shiru. Ni wannan Fara magana ne zan sauke shi.
Okay, da arifai yake yi. Eh.
Shi ne gaskiyar magana. To da jahili ne wannan.
To, Allah ya kyauta.
Hawa da Allah.
Wato ka san abin da yake faruwa?
Wannan ai wannan barka in ka ce bai jahili ma Malam Usman, ai ka raga wallahi. Wannan ba jahili bane. Wannan dundundu yake sun buku yake ba abin da ma ya fahimta addinin gaba ɗaya, kawai blindly yake addinin.
A to kaga wani ya ce ya fa ga wani ya rubuta ya ce wai ya ba a rufai da gudu.
Ya ba rufai da gudu ba.
Arifai suna zagi manzon Allah, amma su a wajen su yabo ne kenan. An gane.
Malam Alkano, ba mu ganka ba jiya, Malam ya ringa tambayan ka.
Wallahi kuma ka san wani abu, shedan ne ya mantar da ni, wallahi ina zuwa gida ne bacci.
Wallahi Malam ya ringa tambayan ka dan ya ce yana bibiyan karatun ka sosai da sosai.
Ma Masha Allah, wallahi ina zuwa ne bacci. Amma ai ba an gama yi ba kenan.
A insha Allah za mu tsara fixing wani date in Allah ya so. Malam zai shigo. Ai mun kamo shi kenan yanzu in Allah ya so.
Alkanawi.
Na'am.
Malam Alkanawi, waɗannan mutanen suna da son zuciya ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Suna nuna
Malam, zan baku dama abin sana.
Sun fi son
Malam, zan baku, ina yake office dama abin sa na hawo. Ina so da Allah wancan group din da Malam Ismail ya buɗe jiyan nan.
Na'am. Anya ya buɗe kuwa?
Lokaci mu dan tattauna da Allah akan wannan matsalolin da.
Okay, ya buɗe dan ni ban gani ba. A to wallahi ban gani ba.
Da Allah malam mu samu mu mai da hankali sai mu dan samu lokaci ko da awa ɗaya ne mu dan tattauna.
Ba matsala.
Abubuwan da suke saura, things will be like things will continue. Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Malam Ibn Kasir, a tashi lafiya, Allah ya saka alkhairi.
Amin, ba matsala.
Bari mu focus akan Ba ni wancan file ɗin, bari in tracing nasu kawai.
insha Allah. Jazakumullahu khair. Kuma Abba bin Abba, dama ina neman ka kwam da Allah kai mun magana, ko da yake zan duba insha Allah.
Malam Ibrahim Azam, wato ka san abu da ban mamaki da yan ɗarikan nan? Wai sun yadda Shehu Ibrahim zai iya magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mummunan magana. Wanda kai ka san cewa tabbas an tauye manzon Allah ne. Amma da za su yi magana kariya saboda Shehu ne faɗi.
Yawwa, abin da nake so magana kenan. Wai za su kare Shehu su bari kuma ya ci zarafin Annabi.
Kuma a gobe
Kaga shi da kansa ya tabbatar duk wanda ya ce wa Annabi wa Muhammadu Saghir cin mutunci ne, cin zarafi ne na Annabi. To amma wai ya yadda cewa an ci zarafin Annabi, kuma wai zai kare wannan magana.
waɗannan mutanen a gurin
Dan Allah, wannan wace irin Saboda in ya ce wai da Larabci ai fassarar tana nufin wai zahiri na zahiri ne, to su waɗanda suke Laraba da suka karanta ta yaya za su fahimci na zahiri ake nufi?
Annabi a gurin su.
Kaga wannan zance ne na ƙarya kawai.
To wai ma Malam Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim.
Na'am.
Waye magana wani akwai manzon Allah na zahiri in baɗini ma? Dan Allah in ba rainin wayo ma na Shehu Ibrahim ba.
To wani ilimi ne su ba za su karɓi ilimi daga Allah da manzansa ba, dole sai sun karɓa daga gurin gumakansu.
Allah ta ko ina wai, amma ba su yarda ba, wai sun ma kasa manzon Allah wani zahiri da baɗini. Ba da Allah. Aiwa wallahi.
Kuma mafi kaskanci ma ka ce da Annabi wai ƙarami, mafi kaskanci kenan, wai ka kaskantar da shi ka ce
Wai yana son abin da Banu, wai yana son abin da Banu Hashim suke so.
Gurin waye ake?
Shi ne wanda baya shirya da wanda yake so. Kaji da Allah.
Kuma ya kasance da babansa Abu Talib, kuma duk wannan manzon Allah ne zahiri ba, annabin na zahiri ke magana.
Kaga wato Malam Ibrahim, a nan fa wallahi tuhuma da aka yi manzo Allah.
Akwai wanda yake jin rediyo a kusa da shi.
Eh, Malam Ibrahim ne. Malam Ibrahim ne yake yi. Malam Ibrahim ne yake jin rediyo.
To Allah ya kyauta.
Ya bata mare wallahi.
Yanzu kaga fa idan suka ce, idan muƙaddara ma musallama musu ma cewa akwai na zahiri akwai na baɗini. Kenan fa kamar su ce manzon Allah yana da wani iko na ya shiryar da wanda yake so, amma duk da Abu Talib abin da ya yi masa na kyautatawa ya ƙi ya yi amfani da ɗayan ɓangaren ya shiryar da shi, kamar fa haka suke so su ce ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ubangiji Allah ka shirye mu. Amma ni ina ta'ajibi mutum ya zo zai kare wani faramfara ma Shehu ya ka yadda ka bi Shehu ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Ai ban ana jina yanzu?
Kuma da an yi magana sai su ce wai kai ne wai baka son Annabi. Ko kunyar wannan kalmar, ko kunyar faɗanta ba sa faɗa.
Assalamu alaikum.
Muna jin kafa.
Wa alaikum assalam.
Na'am, assalamu alaikum. Akan kallon ana jina ko?
Muna ji.
Kamar network ɗina yana rawa. Malam, nake cewa a cikin wannan abun fa, kamar idan aka sallama musu rubabbiyar ma'anar da suke so su bayar na cewa akwai zahiri da baɗini, kenan fa kamar su ce duk irin kyautatawan da Abu Talib ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi, manzo Allah yana da imkaniyar bayyana da surarsa ta baɗini ya shiryar da shi, amma ya ƙi yin haka, tunda sun ce ba raba biyu ba ne, akwai na zahiri na
To ni na taɓa jin ban tsaya, ni na taɓa jin ban da son zuciya.
Amma duk
Banda son zuciya baka san waje ba za ka yi bayanin waje. Ni abin da yake ban mamaki, baka san guri ba, da za a kashe ka baka san inda aka faɗa abin ba, wai za ka yi bayani. Ina ai son zuciya ne. Ku da littattafan ku ba kwa karantawa.
Ƙarfin hali kenan malam.
Wallahi baka san waje ba fa, da za mu ce duk abin da za mu yi masa ya nuna wajen, wallahi bai sani ba.
Ya faɗi littafin kuma ya faɗa inda kaga ai akwai son zuciya, kai baka taɓa karanta guri ba kuma ka zo za ka yi bayani, akwai abin mamaki gaskiya.
Wallahi son zuciya ne.
Eh, Allah ya kyauta.
Wallahi son zuciya ne.
Gaskiya abin naku yayi yawa. Rashin son gaskiya naku ta yi yawa.
Mala Abba, na yi kiranka, na ga ka yi kirana, da yake wannan da shi nake amfani da data, shi yasa da kai kira ok na gane, insha Allah zan yi kiranka daga baya. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma dai akwai son zuciya. Kai baka san abu ba za ka yi bayanin abu, baka da ilimin abu, baka san inda aka rubuta ba za ka yi bayaninsa. Ai akwai son zuciya. Number waya ba a babu number waya. Eh, Malam Mustapha Jibrin, ta TikTok ake yin live, ba ta Facebook ba ne, ta TikTok ne ake yin live. Allah ya kyauta. Kawai mutum kai baka san inda aka rubuta abu baka ce wai za ka zo ka kare. Haka kawai. Wato mu ne malamanka kenan yanzu, mu baka ilimi kai jayayya da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da malam.
Audu Harun ya gida, ga wani ɗan ɗariƙa yana shirin hawowa. Audu Harun. Wa alaikum assalam. Ba wannan ɗan ɗariƙan da Allah ya yi magana. Yawa barkanka dai, ya gida.
Ina jin duk yanda kuke tattaunawa.
Akaramukallahu, ɗan tsaya, ga wani ɗan ɗariƙa ya hauro.
Sannu da ƙoƙari Alkanawi.
To barkanka dai, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, na ga du hotunan shehu a bayanka.
Wallahi haka ne.
Kai ma ɗan shehun ne?
Ya bincike laifukan bayan Allah ana ta ƙoƙari ko.
Ya dai sauke musu nauyi na ɓatar da al'umma da suka yi, ana ta yi gaskiya.
Ta Allah dai sa kana.
Eh, a nan yanzu Shehu Ibrahim cewa Annabi Muhammadu biyu ne. Ana
Wanga na kwana ka an yi sati ne a ganin ka kana turowa wasu ƴan uwa sun tako su yi ma bayani a
Wani bayani suka yi mun? Wani bayani suka yi mun? Maimaita bayanin da suka yi kowa ya ji. To maimaita bayanin da suka yi kowa ya ji.
Ban iya maimaita ma na ne tunda karatu na mai tsawo, ban iya maimaita shi.
Karatu ne mai tsawo, to ƙarya suke ma, ba wanda ya hauro nan ya mana bayanin Annabi Muhammadu biyu ne, ko aya ko hadisi, ƙarya ne to. A'a. Ai yanzu ba yi filin tambaya ba ne, da ka tafi gidan rediyo.
Ba a tambaya ko.
Ana cewa Annabi Muhammadu biyu ne, ana faɗin kafirci, kai za ka yi wata tambaya. Kai yanzu ba ka yi kishin Annabi Muhammadu ba, ka tsaya ka ƙaryata shehu kawai tunda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, wai ka ce wai a wannan.
Sai dai in ƙaryata ka kai.
Ni ne na rubuta littafin? Ni ne na rubuta?
Abin da an ka rubuta baka fahimta ba.
To yawa yawa, to kai ka fahimta, kai mana bayani.
An yi ma bayani ba.
Waye mun bayani? Waye mun bayani?
Yau na kasa koca, ai an yi sa TV kana wannan kana tura wannan akan. An yi sa TV.
Okay, duk kana ma bibiya ta kai yan ɗari ku.
Kana bibiya ka sosai kuwa.
Amma baka karɓi gaskiya ba har yanzu, baka tuba ba, kana nan.
Ban ga gaskiya na ba, ban ga gaskiya na ba ko muskala zarta aka yi da kake.
Yanzu kana ji?
Kamar ni ma tambaya.
To yi mun tambaya, Allah ya sa na sani.
To madalla. Abin da nake tambaya shine, wato wani bawan Allah da aka ce ma Uwaisul Karni, Da ya ce wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kun zauna da manzo Allah na amma ba ku san manzo Allah. To ta nake tambaya shi wan
A wane waje ka ganta a rubuce? A wane waje ka ganta a rubuce cewa ya ce sun zauna da manzon Allah ba su san manzon Allah ba? A wane littafi kuma mai ingancin maganar?
A cikin Riyadu Salihin wannan magana.
To tsaya in buɗo Riyadu Salihin, shafi na nawa?
Amma gaskiya ban san na manta ko wani shayi na tsakanin da Allah. Amma
A wane babi? A wane babi? Ba matsala, a wane babi?
Yace tsaya ba ka.
A'a, a wane babi? Ba matsala, shafi mun yafe ma shafi, a wane babi?
Bayanin Umar Uwaisul Qarni ba ka san shi ba.
Nan na cewa ba su san manzon Allah ba, ni ban sani ba.
Ai Alkanawi, kai tsakani da Allah.
Irin karatun malaman ku ne na yi wa annabi ƙarya. Karatun sufaye. Shi yasa Imamu Suyuti ya ce kun fi kowa sharri gurin yi wa annabi Muhammadu ƙarya. Ku sufaye. Karatunku ne na maƙaryata na gizo.
Kai kai ma annabi ƙarya, kai kai ma annabi ƙarya.
Malam, gale shi kawai wannan ya faɗa maka shafin. Tunda kayan ko zance ka auro kayan ko ta faɗi shafi kawai inda take, ka faɗi sunan littafi. Yaushe za ka zo ka yanko magana kuma ka faɗi sunan littafi kuma ka ce baka san inda take ba? In dai ba ƙarya kai ka faɗi sunan littafin shafin.
Ba da kai nake magana ba, ku kuma Ka bar ni magana da malami.
To ni sauke ka ma zan yi. Wane sai ka faɗi shafin.
Karambani ku muna Kiran ka ni.
Faɗi shafin. Malam, irin waɗannan, wato irin waɗannan jahilan fa ko sun nuna annabi bai dame su ba. Shehu Ibrahim ya kaskanta manzon Allah. Kaga shi bai dame ba, ya nuna ya yadda. Kuma sannan a wani gefe ya je yana nema ya Uwaisul Karni ƙarya. Kuma har da faɗin sunan littafi da magana, amma ba zai iya tabbatar da inda magana take ba. So da ku a addinin ku na ɗariƙa kun ɗauki komai kawai za ku faɗo ku faɗe ta ne kawai ba tare da kun auna ba, ba ku taɓa ganin magana ba fa, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa karanta ta ba, amma ka ya ce a littafi, kuma an ce ya faɗi sunan littafin, ya faɗi magana, an ce nuna wai ya ce wai kai baka san inda take ba. Wasu irin jahilai ne waɗannan mutanen. Ha ba da Allah.
Shehu ne fa a gaban su fa. Shi ba fa wai shehu ya ce annabi Muhammadu bi ba ne fa ya dame shi ba fa, shi wallahi wannan bai dame shi ba.
Shi wannan ya fahimci za a kiran manzon Allah Muhammadu Sagir, shi wannan a gurin shi daidai ne tunda ya gane, amma wancan da ya yanko ya faɗi ba zai iya nuna ta ba. Kuma gobe ku ce wasu su ne makiya manzon Allah ko? Kai, sannan mutanen.
Wallahi ku ne makiya manzon Allah, makiya manzon Allah ku. Ku ne makiya manzon Allah. Azzalumai kawai.
Eh, azalumai.
Mayaudara.
Mayaudara.
To banda yaudara ba ku komai sai binciken lahin mutane. Binciken lahin kai a wanda ya karatun ka ya kare na wurin binciken lahin mutane kai ba ka
Mahamedi, ai abubuwan duk a bayyane suke.
Ya gane cewa
Yanzu ya za ka zo nan wurin ka gaya, ka yi magana ka ce ga cikin littafin da take, amma ba za ka iya faɗi ga littafin na an ɗauko maka ai. Sai ka gaya mana inda muke. Ni idan aka hiddo wannan magana na bi ka duk abin da kake so, duk ɗariƙar da kake nima zan koma musu.
Shikenan. Ka samu fasinja ma yanzu.
Na ya samu fasinja.
Allah ya
Mahmedi, mutane ba sa karatu, shehunan ku ba su yi karatu ba, ku ba ku yi karatu ba.
Ita musu tatsuniya kuma suna ɗauka.
Suna muku tatsuniya da sunan karatu. Wai kaji wai salkarni. Ya ce masa sai wai
Malaman ku duka ƴan Tijaniya na suna karantar da
wai salkarni wai ya ce musabai wai ba su san manzon Allah ba. Sai Ibrahim
babu malamin da ba.
Eh, Shehu Ibrahim shi san manzon Allah, shi yasa ya ce mai Muhammadu Sagir, kuma an ce ka kare ka ce ka yadda. Can wani gurin kuma ya ce shine baban Annabi Isa. Can wani gurin kuma ya kare kiran shi da Ubai. Wanda ya san wai manzon Allah kenan. Kuma duk kun yarda. Allah kyauta. Ashe ka san me kake yi. Malam, irin wannan jahilan ko wallahi su je su turo shehunan su, ya turo wali mai singileti kawai in zai iya. Ka ce mai fito daga ramin da ya laɓe, ya zo Malam Alkano yana neman shi ba shi karatu kyauta. Ba ya je matar shi yana faɗa da kaset ba.
Malam lokacin
Lokacin ka ai yayi ma a gidan nan. Sauka ka tafi cikin yan uwanka. Malam, ɗauko mai kwari. Wannan dai kam jahili ne kam.
A gaskiya babu mai kwari. Ai gaskiya ɗariƙa babu mai ƙwari. Babu mai ƙwari gaskiya. Tabbas ba mai ƙwari.
Mutanen tausayi. Ababen tausayi. Shi ma wannan barka ga ɗauko maka wanda an ɗauko shi ma kila da zagi zai fara.
Malam Nasir.
Assalamu alaikum. Ah, baran ku da yamma. Ya Sheikh Alkanawi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Malam, wannan Ayuba malam ba lafiyayye ba ne ba.
Kai Ayuba ma baka iya sallama ba ma, sallama ma baka iya ba Ayuba.
Yanzu zan fara zagi. Wallahi ba bai da lafiya malam.
Sallama ma bai ma iya ba. Haka ake sallama kai Ayuba?
Assalamu alaikum.
To tun da ka wannan ka fara koma ka fara iya sallama sosai sai ka dawo. Je ka ka fara haddacewa.
Yanzu zai fara ma a shari'a malam, inda wannan a shari'a ne. Bai da lafiya.
Wai duk ɗan ɗariƙan ba sa nan ne?
Tun 156 kan zai wahala a ce ba ɗan ɗariƙa gaskiya. Bai yi kama da hankali ba a ce ba ɗan ɗariƙa a mutum 159 ba. Zai wahala.
To ina ganin ni zan sauka tun da sun gudu.